A gurguje dai, Khadija Mai Numfashi ma ta saki update yanzu nan da safe aka turo min bidiyon Khadija Mai Numfashi.
Aminu J Town ya kawo ziyara Santan Marke.
An bankaɗo bidiyon tsirecin Khadija Mai Numfashi. An gamu ga Aminu J Town ga G-Fresh a Abuja. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine an bankaɗo bidiyon tsirecin Khadija Mai Numfashi, wanda wannan daga bakin Khadija Mai Bakin Kiss ne ya fito. Khadija Mai Bakin Kiss dai ta yi kirarin cewa lalle tana da wannan faifan bidiyo, inda take neman duk mai son kalla ya tura mata, da 30,000 za ta tura masa faifan bidiyon. To sai dai wani hanzari ba gudu ba, kwata-kwata abin da Khadija Mai Bakin Kiss ta yi bai dace ba, domin kokowa addini ne, an yi koyi da mutum ya rufa ɗan uwansa asiri. Amma sai dai Khadija mai ko kuma ce Khadija Mai Bakin Kiss bata bayyana hakan ba, ko kuma mu ce bata yi koyi da hakan ba, ta yi saɓanin haka. To lalle Khadija Mai Numfashi, ke ma alƙiyamanki a TikTok ya tsaya, domin ko yanzu haka daga bakin wannan mata mai bakin kiss yanzu haka zai karaɗe shafukan TikTok. To da fatan Allah Ubangiji ya shirye ku 'yan TikTok baki ɗaya. Kafin nan kuma mu tattara ga faifan bidiyon ku sha kallo.
A gurguje dai, Khadija Mai Numfashi ma ta saki update yanzu nan da safe aka turo min bidiyon Khadija Mai Numfashi. Duk mai buƙatar ganin bidiyon Khadija Mai Numfashi da ta saki update, 30,000 ne. Kai magana ta WhatsApp ka biya ni in tura ma. Sannan Abdul Gaya ma ya saki update, amma shi na san wannan tsautsayi ne. Yana wanka yana sumulmula kayan update. Gaba ɗaya yanzu update ɗin Khadija Mai Numfashi daban, na Abdul Gaya daban. Na rantse da Allah na ji wasu ma suna cewa wai sun samu update ɗina. Dan Allah kar ku saka min shi da sauri a TikTok, ku bari mu je WhatsApp ku tura mu in tura muku. Na rantse da Allah ban taɓa jin haushin update ɗin da ya fita ba irin na Khadija Mai Numfashi. Ai yar gidana ce. Ya aka Khadija kika saka saka da guri haka? Inna lillahi. Dan ma ke gurin bai sha wuta ba, bai gaji da bai sha hayaniya ba. Abdul Gaya kuma shi wanka yake yi, yana ta abin nan ɗin kerere da marere, ashe da kyamara ɗakin ta ɗauke shi. To yanzu gashi nan shi ma nashi ya sauka. Akwai na Khadija Mai Numfashi akan farashi, akwai na Abdul Gaya akan farashi. Ni kuma nawa an ce wai ya fito, amma ina tantama. Duk mai shi mu je WhatsApp ka tura min in tura ma. Gurguje dai, duk mai son update da ya fito, ga lamba ta nan akan account ɗina na TikTok, ya ɗauka ya min magana ta WhatsApp. Na ji mutane suna ta cewa wai Khadija bidiyon Bado bai fito ba. Eh to, bidiyon Bado bai fito ba. Amma shi ma yana nan zai saki update. Akwai za a samu masu tambaya ta wai ba na Maryam Yahaya, ba na Momee Gombe, ba na Ali Nuhu, ba na Adam A Zango. Eh to, duk ba su ƙi ba, da sun saki zan sakar muku, 30,000 ne. Yawwa, na ji kowa ya zo ya tambaye ni, kowa wanda yake so ya ce akwai update ɗinsa. Eh, ba za a rasa ba, ba su saki ba, suna kan hanyar saki, suna saki zan tura muku. Yawwa, Momee Gombe, Maryam Yahaya, Ali Nuhu, Adam A Zango, Rakiya Musa, to duk in Allah dan Allah ya taimake ni za su saki, ni ma kuma zan sakar muku. Yanzu sai na Babiyana, sai na Hafsa, sai na Safara'u, sai na Maryam Booth, yawwa, sai na Minaluwa ta Bado, sai na Badan ma shi ma yana kan hanyar sauka. A gurguje dai, duk na wanda kake so ga lamba na aka account ɗina, kai magana ta wasa mun tura ma. Wanda bai sauka ba kuma su ma suna nan za su saki, suna saki zan sakar muku. Update, update, update wa mazan TikTok da mata. A gurguje dai, yanzu da kuka ganni ma ba na jin daɗi, saboda na hau live muna magana da wannan Ali Show ɗin wanda bidiyon sa ya fito ina tsotsar kerere da marere, saboda na yi magana mutane kun yi rikodin. Yanzu haka an tura wayata, ta kira da tana ta faɗa akan na cewa da na yi maganganu waɗanda ba su dace ba. Dan Allah dan Annabi, duk wanda ya ji magana da na yi ta ba da Allah na Annabi ya haƙuri da yi. Yanzu kun ja min masifa. Yanzu maganar ta ba da na ɗan hau live ne akan busasshen rabi, gasasshen rabi da muka yi screen recording. Yanzu ga shi dai kun ja min ya tsine min albarka da Allah ka saka tsakanina da karuwai da tsinannu waɗanda ba a san su ba suke yaɗa masifa. Yana ni yanzu daga ɗan ɗaura bidiyo na ɗan yi magana mara daɗi wanda ba ta dace ba. So kuke ji kan malam ya kafe ni a bambari ya bugu azi.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma halin yanzu shine yanzu fa an gamu, domin kuwa G-Fresh da kuma Aminu J Town sun jame a garin Abuja. A halin yanzu dai an ga wasu fayafayen G-Fresh da kuma Aminu J Town ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda halin yanzu kowa yake murna kan an gansu tare. To sai dai kuma gogon naku G-Fresh ya ce shi yana gurinsa kuma yana morewa, wato ya kira hotel ɗin da yake da suna Santan Marke. To sai dai kuma Aminu J Town ya ce ya zo ne domin ya masa wa'azi kan abubuwan da yake daina, inda G-Fresh ya ce shi kuma Aminu J Town bai isa mai wa'azi ba. Da kuma dai sauran wasu matsaltsalunsu da suka tattauna kan TikTok da kuma wasu shawarwari da G-Fresh ya bawa Aminu J Town kan ya daina yin fushi, ya daina yin kuma zage-zage a TikTok. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu kawo muku faifan bidiyon sai ku gane wa idonku yadda zaman nasu ya kasance, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Aminu J Town ya kawo ziyara Santan Marke, amma ya zo sulalalle kaza kake magana, sulalalle ki shiru, kake ce komai, kake ce komai.
Kai wa wani Santan Marke wa'azi na zo maka Na rantse da Allah wa'azi na zo ma.
Kai kutumar ubanka. Kai!
Tsaya in gaya maka wani Jama'a, yau
Ni laifi na ɗaya da Aminu J Town a social media shine rashin haƙuri.
A ƙarya kake.
Dan kutumar ubanka, ni da kai waye zai wa wani wa'azi?
Na rantse da Allah.
Ni a harkar ka gane ne, ai kai da kai ake wa mazagin da ake min, ni ban san me ya faru ba. Kawai kai ko haƙuri ne da baka da shi. Sannan kuma yawa magana da kamun jiya Aminu J Town a waya, ka gani kake cewa kai baka yi bidiyo ka zagi kowa ko baka yi wannan ba, bidiyoyinka ne ake haɗowa. To na ce wannan maganan ko ni ko sai na fito da ita, saboda kai ka ce baka yi bidiyo ka zagi kowa ba ko?
Ah.
Kawai mutane ne irin bidiyoyinka na da a ɗauko a haɗo a haɗa a ɗauko a haɗa.
Wala haɗawa Ai duk duniyar TikTok, bari in gaya ma, ba wanda ake jawo baƙin jini iri na. Wallahi 80% na kai duk account ɗin ni fa yanzu account ƙwaya ɗaya nake da shi a TikTok. Duk wayannan postin kaga an ɗauko bidiyo an yi shiru an yi rubutun zagi, wallahi ba account ina ba ne. Amma duk wanda suke je su ta tsakanin su da Allah.
To kun ji maganan gaskiya ko?
Wallahi.
Wallahi duk waɗannan account ɗin ba nashi ba ne ba. Gashi ya suwo mini kaza. Za mu ci ni da sulalalle a hasbiya ta me faru?
Maganin.
To duk wanda yake jin haushin da Allah Aminu J Town, ni na ariyawun shi a wannan maganar, dan Allah kowa yayi haƙuri. Duk wani wanda yake jin kai dan bura uba baka ba mutane.
Kowa ya Allah ya tsine wanda ya haƙura.
Kai ba ka iya ba kowa. To ni To ni na ba ku haƙuri jama'a.
Haƙura.
Fans ɗin Aminu J Town, dan Allah duk wanda Aminu J Town ya ɓata wa rai daga sama har ƙasa.
To ai Mutanen kirki, duk wanda kaga ya zage ni dama yana da bakin iyaye.
Kaga ba wannan ba dai.
Na rantse da Allah.
Kaga.
Allah ya tsine mu wanda ya haƙura.
Ni ba mutum yana iya zagi na. Kai zaka zagen kuma ni zan ce ma ya haƙuri.
Eh, a kai zaka iya ni.
To ni na ari bakinsa na ce dan Allah dan Annabi. Ga gwiwa ta ƙasa na ba ku haƙuri. To, ku kalla, ku kalla, ku kalla, kuna kalla? To duk waɗannan account ɗin ba na J Town ba ne. Wallahi tallahi ni ba wai ina goyon bayan wannan gajeren ba dan kutumar uban shi, amma dai gaskiya in maganan gaskiya ta ɓullo a faɗi gaskiya. Yawwa, waɗannan account ɗin duk ba account ɗinsa ba ne, kun gansu nan suna ta wucewa. Haba jama'a, haba jama'a. Kowa dai ya fi kowa, ni kawai abin da nake so kenan, ba wai maganan wani tone-tone, wani menene menene, wani in mauje ka, wani ɗan gidan ban mali ne kai, wani me ya faru, me ya faru. Ga su nan suna ta wucewa fa har yanzu. Kun gani har yanzu fa wucewa suke yi fa. Don kutumar ubanka, to kun ga naman da ya so mini? Ɗan bura uba, har da kan zakara ɗan bura uba. Ya san me nake so, zakara ya so mini ɗan bura uba. Yi ka yi ka.
Ma 12 na hau private jet. Ai nemo ka na jibra dan siyan maka da jarida.
Waji fresh.
Au,
Waji fresh.
Ya haƙuri.
Waji fresh.
A zarmalulu, ya haƙuri.
Yawwa.
Zalmalulun in garwa, a a a zalmalulun in garwa. A a zalma aka ce ka dawo in ba ni matsala ta da kai wautar ka ta fitawa wallahi ka ce ba kai ka haife ni ba aba dan Allah. Na aka ce wai ai zalmalulun garwa ba ta ni ce wannan ni normal ne a guri na. Dan zalmalulun sa ya ki tashi, ai ba yadda za a yi dama zalmalulu ya ga sanyi ya tashi. Ai ba yadda guri ya kumfa bululu a bidiyo da ya fita guri ya kumfa bululu dole ta ki tashi. Ni dai na san ubana lafiya lau, ubana yake, ubana lafiyar salau.
Garau.
Ubana garau yake.
Rodi.
Sha'anin nan hani.
Rodi garau.
Alƙur'an ashe guri ne sanyi ya tsiro kumfa ta cinye dole ta ki tashi.
Umar Rodi sai dai ya gudu.
Dole ta ki tashi, ashe ba laifin ka ba ne ubana.
Ni sai dai na ki tsohuwa.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa an bankaɗo bidiyon tsiraicin Khadija mai numfashi, inda a halin yanzu TikTok ta ɗauki wuta.
TikTok dai ko ina ka zaga zaka ji ana maganan Khadija Mai Numfashi, domin ku Khadija Mai Bakin Kiss ita ne ta bankaɗo wannan asiri, inda ta ce duk mai son bidiyon ya tura mata da 30,000 za ta tura masa, wanda kuma hakan kwata-kwata bai dace ba, ya kamata ɗan uwanka musulmi ya rufa maka asiri. To kana daga nan kuma kun ji cewa G-Fresh da kuma Aminu J Town sun jame a garin Abuja inda suka yi comedy, sannan kuma G-Fresh ya yi wa Aminu J Town ɗin faɗa kan irin fusata da yake da kuma sauran wasu abubuwa dai da yake da bai dace ba a shafukan sada zumunta, wanda hakan dai zamantakewar tasu ta amfani juna. To ma sauraro, a nan muka kawo ƙarshen labarun. Kar ku manta ku danna mana subscribe da kuma alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.